Ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Hakika dai burin duk wasu masoyan shine su ga sun yi aure sannan manzon tsira, kamar yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata aka ɗaura auren biyu daga cikin 'ya'yan Malam Abubakar Goron na Maye, wanda ɗaya ne daga cikin ma'aikata a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio masu suna Hajiya Maryam Abubakar Goron na Maye da angonta Malam Shehu Muhammad Goron na Maye, da ɗaya amaryar Hajiya Aisha Abubakar Goron na Maye da angonta Muhammad Zaharaddin Shatima a babban masallacin Juma'a na unguwar Sunusi. Auren da ya haɗa 'yan uwa da abokanan arziki. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da ɗaurin auren, ga kuma yadda ɗaurin auren ta kasance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, waliyin Maryam Abubakar Goron na Maye, waliyinta, ina ba da ita aure zuwa ga Shehu Muhammad sunan manzo Allah sallallahu
Rahmatullah. Ni Muhammad Nasir Umar, na karɓi auren Maryam Abubakar Goro na Maye, zan kai ma Shehu Muhammad.
Malam ya baka sadaki ko ya baka ba?
Zai ba ni sadaki A'a, 50,000 an bayar.
Bai baka ba?
To alhamdulillah, an ba da sadaki 50,000 na kadan.
Insha Allah.
Ka amsa?
Na amsa, zan kai ma Shehu Muhammad Goro na Maye.
Eh, akwai.
Bari zai kawo, gashi zai gaya mana.
Wa alaikum salam.
Sunana Umar Galadima Goro na Maye. Ni ne wakilin Zaradin Muhammad. Na zo nemi waliyinta. Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Yau. Masha Allah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ni Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, waliyun Aisha Abubakar Goro na Maye, ina ba da ita zuwa ga Zaharuddin Muhammad akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an bayar da sadaki 50,000 na kadan. Na amince kuma na bayar.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ka sanya albarka a wannan aure. Allah ta'ala ka sanya albarka a wannan aure. Allah ta'ala ka sanya albarka a wannan aure. Allah ta'ala ka azurta su da zuriya tayyiba salihah qa'imatu ala amrillahi ta'ala. Anta waliyyu dhalika, Allah Allahumma anta waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanaka allahumma nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
Dr. Abubakar Mahmud Gumi, wanda shine ya ba da auren wayannan amaren guda biyu, ga kuma yadda zantawar tamu da shi ta kasance.
Alhamdulillah rabbil alamin. Muna farin ciki ƙwarai da gaske da ganin cewa Malam Abubakar Goro na Maye ya Allah ya taimake shi ya aurar da 'ya'yan shi. Wannan abu farin ciki ne, duk wanda a wannan zamani Allah ya bashi irin wannan iko, to abun godiya ne. To aure dai zama hankuri ne, kuma Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kun ka zama na auratakayya tsakanin da abin da aka sani shari'a. So wannan nasihar da za a ba ma'aurata duka, ba masu bayan nan, cewa miji da mata su saka shari'a tsakaninsu. Idan sun sa shari'a to za su samu zaman lafiya, amma in ba sa shari'a ba to kowa ya zo da nashi ra'ayi, shi yasa ki samu matsala.
Bayan kammala ɗaurin auren ne muka garzaya inda aka gudanar da babban walima domin a ci a sha a yi hani'a. Inda a nan ma muka ji ta bakin waɗanda suka samu halartar wurin waliman.
Sunana Malam Kasim Abdullahi Damagum.
Sunana Usman Jumare, kuma ni amini ne ga mahaifan waɗannan yara. To shi farin ciki idan ya yawa baya misaltuwa, sai dai Hausa suna cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Kai da ni da ku duka muka duba za ku ga ana cikin farin ciki. Abin da za mu iya faɗa shine kalmar da Allah ya wadata mu da ita, ita ce alhamdulillah.
To wannan biki dai fatan da muke yi a cikinsa, na farko Allah ya sanya albarka a cikinsa, kuma Allah ya ba wa su amare gidan zaman lafiya.
To alhamdulillah, sunana Sulaiman Sani Muhammad, wanda kuma na kasance ɗaya daga cikin abokanan aiki na shi Malam Abubakar Abdullahi Goron na Maye, Wanda kuma a wannan rana ya aurar da ɗiyansa mata guda biyu. Mun kuma sami halartar wannan ɗaurin aure da kuma walima ta biki da aka yi da sauran abokanan aiki. Muna addu'an Allah ya ba da zaman lafiya.
Kana ji tsoro ne? Suna Abdullahi Abbas Kaura. To alhamdulillah, shi uban amarya kusan muna tare a matsayin shi na yayanmu, kuma gashi malami kuma abokin aiki. To kusan kaga wannan abu namu ne gaba ɗaya.
To sai dai tun kafin ɗaurin aure, tun ranar Juma'a da ta gabata aka fara gudanar da shagulgulan biki a Modakad nan cikin garin Kaduna.
Zaki dodon kura, tafi ka babbar koma, kuma shimfiɗar talakawa ga malami mafaɗin Allah. Ba ƙarya ba, malami mafaɗin Allah. Sardaunan Goron Na Maye mai bautar Allah, Abubakar ɗan ɗan Goron Na Maye ba dai falala ba.
Daga bisani muka garzaya gidan uwayen amarin inda muka ji ta bakin matan Malam Abubakar Goron Na Maye waɗanda suka yi ma Allah godiya na ganin ranar wannan ɗaurin auren.
Sunana Jabiba. Gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah. Don gaskiya wannan farin ciki na bai ɓoyuwa. Sai dai godiya ga Allah kawai da ya nuna mana wannan rana.
Sunana Fatima. Ani na hi kowa farin ciki saboda babban ma ƙanina ne ta aura. Wallahi ni na fi kowa farin ciki yau. Wasu ɗaya ce ko ita bata hina ba wallahi. Wallahi ina farin ciki wallahi sosai. Sosai kuwa.
Sunana Hajiya Karima. Muna matuƙar godiya ga Allah. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Halimatu Sadiya, Hajiya Halima, ta Hajiya Sadiya Goron Na Maye. Ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Duk waɗanda suka zo Allah mai da su gidajensu lafiya.
Mun ji ta bakin angwaye da amare waɗanda su ma suka yi ma Allah godiya na ganin ranar ɗaurin aurensu.
Maryam Abubakar Goron Na Maye. Alhamdulillah. Ina cikin farin ciki sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Abubakar Goron Na Maye. To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana a cikin ƙoshin lafiya. Kuma yadda na ga mutane sun zo kowa yana farin ciki, hakan ma kaɗai ya sa na ƙara jin farin ciki da natsuwa a cikin zuciyana.
To sunana Zaraddin Muhammad Shatima, angon Aisha Abubakar Abdullahi Goron Na Maye. Gaskiya na kasance a cikin farin ciki sosai. Kusan ban taɓa fuskantar ranar da na ji na a cikin farin ciki kamar irin wannan rana ba. Kuma ina alfahari da wannan rana sosai gaskiya.
Sunana Shehu Muhammad Goron Na Maye. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki, wayanda ba su yi ba kuma ina musu fatan alheri, Allah ya nuna musu sun yi.
Daga ƙarshe ne muka keɓe Malam Abubakar Goron Na Maye inda muka ji ta bakinsa game da yadda ya ga wannan ranar na ɗaurin auren biyu daga cikin 'ya'yansa.
To gaskiya ba wata kalma da zan faɗa wadda ta wuce alhamdulillahi hamdan hamdan wa shukuru lillahi shukuran shukura. Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Nuna godiya ga Allah cikakkiya, sannan kuma da nuna godiya ga mutane. Wa man la yashkurun nasa la yashkurun la, duk wanda bai nuna godiya ga mutane ba to hakika bai nuna godiya ga Allah subhanahu wataala ba. Ina godiya ga mutane, ina godiya ga Allah farko, sannan ina godiya ga mutane ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa ta kowane fanni da aka ba mu.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan auren. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan.